صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna ƙara jaddada godiyarmu ga mahaliccinmu wanda ya haɗa mu a wannan rana muka haɗu domin gabatar da maulidai guda biyu, da Imam Jawad alaihi salam da Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Wanda uzurin da nake ƙoƙarin in ba da kafin in dan ce wani abu a dan mintunan da suka kare na da suka rage mana shine kamar daɗi ba ni ba ne zan gabatar, an gayyaci wanda zai gabatar, to kuma sai Allah ya mai tafiya a kurkusa. To ina gona ma ina aiki, aka ce kaza kaza, sai ce to ba matsala ne, abin da ya sauka za da yaki insha Allah, tunda ba shi ne shi yasa ma na zo a makare. A Imam Bakir shine wanda aka ce zan ɗan yi bayani a kansa, a kan haihuwarsa kenan. Imam Abi Ja'far Muhammad bin Ali bin al-Husaini alaihi salam, Baqir ulumul awwalin wal akhirin. Wannan shine imamin da aka buƙaci in magana a kansa kenan. A cikin bayaninsa cewa Imam Baqir akwai ruwayoyi daban-daban dangane da lokacin haihuwarsa, amma wacce ta fi shahara cewa an haife shi ne a ranar wato a lokacin da aka yi waƙa ɗuf, daga lokacin aka haife shi. Saboda haka yana da shekaru guda 4 a lokacin, yana da shekara 4 a duniya aka yi waƙa ɗuf, ita ce waƙa Karbala, ma'ana yana ƙanƙane kenan. Mahaifiyarsa ita ce wacce ake cewa Almadidatu Fatimatu binti Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam. Wannan ita ce mahaifiyarsa. Wakila laha, ana ce mata Ummu Abdullahi, ana mata wannan alkunya da wannan sunan kenan, shine Imam al-Baqir alaihi salam. To Imam Baqir alaihi salam ya kasance imami na biyar daga cikin imaman shari'a wanda manzon Allah tsira da amincin Allah ya yi bayani a kansu, wanda ya zo a wayar amma da ta Shi'a. Manzon Allah yana cewa ya ban mana kalifofi guda 12. Daga cikin kalifofi guda 12 nan ya faɗi su, ya ce dukkansu kulluhum min Quraishin wa min Bani Hashim, dukansu Quraisha ne kuma Banu Hashim ne. Saboda haka za a iya ratso dole a ce shi ma ba Quraishi ne, to amma ba Banu Hashim ba ne. Sannan lokaci guda kuma ya zayyana sunansu tun daga farko, ya ce Imamu Aliyu alaihi salam, na ƙarshen su Imam Muhammad al-Mahdi al-Muntazir, shi ne na ƙarshen su suka biyo a layi. Wannan kalifofi 12, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane. Ko da an sami imami ya haifi ‘'ya'ya da yawa, to shi ta wannan hujjar tana bayyana ne a ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa, kuma zai kasance bayyanar da ta yi da ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa wasu, saboda duk ‘'ya'yan imamai za ga wasu Allah ta'ala ya ba su wata karama tasu, wata falalai, sai ya kasance ana ɗauko wani a matsayin imami alhalin ba shi ba ne. Shi yasa aka samu Shi'a daban-daban, kamar Shi'a Zaidiya, Ismailiya da sauransu, saboda irin ajaibin da aka gani a wajen waɗannan ragowar 'ya'yan imamai ɗin nan. Shi yasa dalilin da yasa kenan ake ganin su ma kamar su ne imaman, wasu da raja'a suka tafi a matsayin haka. Amma shi imamanci kawai Allah ta'ala yana ajiye risalar shi a ɓangare guda kawai, ko da 'ya'ya da yawa ne, to Allah sai ajiye risalar shi a mutum ɗaya, sai a tafi haka. Zan so a taƙaice kai tsaye za mu shiga bayani kan shi ruwayoyin da suka zo dangane da shi Imamul Muhammad al-Baqir kai tsaye kenan. Akwai Ruwayoyi da daman gaske wanda suka yi bayani dangane da shi Imam al-Baqir da kuma zuwansa duniya gaba ɗaya. Wanda manzon Allah yana ce mana a ruwayoyin da suka gabata yana cewa sunansa suna ne madaukakin suna. Wanne ne madaukakin suna? Muhammad. Sanda babu sunan da ya fi sunan Muhammad ɗaukaka kaf duniya da lahira. Shi yasa ya ce ismuhu ash-sharif Muhammad wa kunyatuhu Abu Ja'far. Alkunyarsa kuma ana ce masa Abu Ja'far. Wa alqabuhu ash-sharifa shine al-Baqir. Laƙabinsa wanda yake maɗaukaki daga cikin laƙuba ana ce masa al-Baqir. Sannan bayan al-Baqir wasu na ce masa ash-Shakir, wasu na ce masa al-Hadi, amma wanda ya fi ɗaukaka da shi shine ana ce masa al-Baqir. Za mu ji ba mamaki a cikin karatu menene dalilin da yasa ake ce masa Baqir daga wannan suna ɗin kenan. Wa ashhara laqabuhu al-Baqir, cewa laƙabinsa wanda ya shahara shine al-Baqir. Wa qad laqabuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bihi kama warada fi riwayatin Safina, cewa wannan laƙabin an ruwaito ruwayoyi da suka gangaro an Jabir bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yushaku an tabaqa hatta talqa walada li min al-Husaini alaihi salam yuqala lahu Muhammad. Yake cewa ya Baqir, yake cewa zaka yi saura, ma'ana zaka yi daɗe a duniya, zaka yi tsawon rai, ba za ka yi saurin tafiya ba, hatta talqa walada li, har sai ka haɗu da ɗana, ka haɗu da ɗana min al-Husaini, wanda yana daga ɗa ne na Imamul Ali ibn Hussein, mana Imam Ali ibn Hussein, Ali Zain al-Abidina. Fa qala lahu Muhammad, ana da ce masa Muhammad. Ya baqira ilm ad-dini baqara, shine wanda zai bakara addini, bakaran kuma tsagewa. Fa idza laqitahu fa aqrahu minni salam, ya ce idan ka haɗa da shi ka ce ina gaishe shi. Wannan Jabir bin Abdullahi al-Ansari, manzo Allah ya mai wasiya da wannan, ya ce Baqir, zaka yi tsawon rai a duniya, amma wannan tsawon ran da zaka yi ba za ka bar duniya ba har sai ka haɗu da ɗana. In ka haɗu da shi ana ce mai Muhammad al-Baqir, kuma ka ce ina gaishe da shi. Kuma an ce lokacin da Imam Baqir yana nan yana nan har Allah ta'ala ya jarabe shi da makanta, ya zamanto baya gani. Amma duk da haka sai wata rana bayan da aka yi waƙi da ɗan jimawa haka, sai ya nemi cewa wai an haifi wane, tun da a bayan mun faɗi cewa bayan waƙi ɗin da wata guda aka haife shi. To he yake cewa an haifi wane kuwa mai suna wane? Sai aka ce mai eh, ce to a kai shi wajensa. Shine aka kama shi, aka mai jagora, aka kai shi. Yana zuwa kuma ya gabatar da kanshi a wajensa, kuma ya isar da gaisuwar da aka ce da manzo Allah ya ba shi sako ya gaya masa. Wannan shine ake kira da Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Yace ana ce da shi Muhammadu, kuma ka gaishe mun da shi. Fa idza laqitahu faqra minni salam. Sannan an samu ta riwaya da kace an Amru bin Shim qala, yake da sa'altu Jabir, sai muka tambayi Jabir bin Yazid, shi kuma bin Yazid yake fa qultu lahu, muke ce mai lima tusamma Baqir, lima tusamma al-Baqir Baqir, me yasa ake ce da shi Baqiran? Qala, sai yake cewa li'annahu baqara ilmi bi baqara, cewa shine wanda zai tsatsage ilimi filla filla, zai tsaga ilimi filla. Da a dunkule yake ilimi din, saboda lokacin Imamu Aliyu alaihi salam ya fi kowa ilimi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To da Imamu Aliyu ya bar duniya, ya bar ilimin, ya gadar da shi ga Imamu Hassan wal Imamu Hussein. To yanayin da suka tsinci kansu, Ba yanayi ba ne wanda za su yi zai zamanto an yi intisharin ilimi, ma'ana an saka ilimi din ko ina ya je inda yake. Kuma lokacin da shi mahaifinsa Imam Zainal Abidin, shi ma yanda ya tsinci kansa bayan waƙi a shi ma ba lokaci ba ne, shi ya shagaltu ne da salloli da ibadu da addu'o'i, shi ma ba lokacin da zai yi wannan ba ne kenan. Amma sai shi wannan bawan Allah Imam Baqir, dalilin da yasa ake ce mai Bakir shine wanda zai tsatsage ilimi gida gida, filla filla filla, sanka sanka, kamar yanzu ka ɗauko wani abu ka ce ka sa wuƙa ka yi filla filla da ka raba ka kai ko ina. Abu guda ne amma mutum 20 ko 100 a kan shi, amma ka sa ka tsatsaga shi ka ba wa kowa ya samu. To haka Imam Baqir yawa ilimi, haka Imam Baqir yawa ilimi, ya tsatsaga shi ya miƙa shi ko ina ya je. Ai shaqqahu shaqqan wa azharahu izharan, shine tsaga shi tsagawa kuma ya bayyanar da shi bayyanarwa. Wanda bai san ma ilimin ba a daidai lokacin Imam Muhammad al-Baqir sai da ya san ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam Baqir ya yi ijtihadi sosai wajen tsatsaga shi, ya rarraba shi guri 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 yadda za a fahimci wannan ilimin kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, haka ya tsatsaga shi. Bayan nan wata ruwaya kuma take cewa walaqad haddathani Jabir bin Abdullahi al-Ansari, cewa Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya gaya mana annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ji manzon Allah sai da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa ya Jabir, innaka satabqa hatta talqa waladi Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib al-ma'ruf fi at-Taurati bi Baqir. Yake cewa ya Jabir, za ka yi tsawon rai a duniya. Ya ji manzo Allah sallallahu an ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Jabir, za ka yi tsawon rai a duniya, ba za ka bushe ba har sai ka haɗu da ɗana wanda ake cewa Muhammadu dan Aliyu dan Husaini dan Ali bin Abi Talib al-ma'rufu bil Baqir. Ana kiransa da Muhammad al-Baqir. Sunansa fit Taura ko a cikin at-Taura ana kiransa da Baqir. Haka Jabir bin Abdullahi al-Ansari sai da ya game da shi. Fa idza laqituhu faqra minni salam, minni salam. Lokacin da ya haɗu da shi sai ya ce, sai ya isar da gaisuwar manzon Allah gare shi. Falaqihu Jabir bin Abdullahi al-Ansari fi ba'din sakatul Madina. Saboda haka ya same shi ya isar mai da wannan gaisuwar tahi a Madina kenan, lokacin yana zaune a Madina. Fa qala, yake cewa ya gulam, man anta? Lokacin da ya haɗu ya ce kai wane ne? Qala, sai Imam Baqir yake cewa ana Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Sai ba shi ansa da wannan, yana ba shi ansa. Qala lahu Jabir, sai Jabir yake ce ya bunayya, aqbala aqbala, matsonan matsonan kusa da ni. Thumma qala adbara wa adbara, ya janyo shi kusa da shi. Fa qala, yake shama'il Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rabbul Ka'aba, ya ce na rantse da ubangijin Ka'aba, kai ne aka bani sako zuwa gunka. Thumma qala ya bunayya, ya bani ya Rasulullahi, ya ce ya dan manzon Allah, ar-rasulu yaqra'uka salam, manzala ce in na haɗu da kai in gaishe da kai. Fa qala Aliyu Rasulullahi, fa qala ala Rasulullahi salam, ya ce manzo Allah ya ce a gaida ni, ma dama samawati wal ardi wa alayka ya Jabir bima ballagta salam. Yace ya Jabir, ka isar da wannan gaisuwa din kamar yadda aka umarce ka zuwa gare ni. Fa qala lahu Jabir, sai Jabir yake cewa ya Baqir, ya Baqir, anta baqirul haqqan, anta allazi tabakkara ilmu baqara. Yace na shi da kai Baqir, lalle kai ne Baqir din wanda zaka tsatsaga ilimi filla billah, tunda har kai mu wannan magana. Manzo Allah ya ga mai salon yadda zai tarbe shi, salon in yi mai magana yadda zai tarbe shi. Saboda haka kuma ya ji ya mai wannan. Saboda haka ruwayoyi da daman gaske wanda suka tabbatar da wane ne Imamul Baqir daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a wata fada kuma yake ta summa kana Jabiru ya atihi fa yajlisu baina yadayhi fa yu'allimuhu. Saboda haka sai Jabir ya zo wajensa ya zauna, sannan kuma ya zauna ya sanar da shi wannan abin da ake, wannan saƙon da aka yi. Faru ma galada Jabir Bima yuhaddisuhu bihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa yarad alaihi wa yadhkaru. Kama aka ce a wata fada, kama ya gaya masa, sai Jabir yake bashi labarin, sai Imam yake bashi labarin saƙon da aka bashi ya bashi, sai ce haka yake. Kama ya gaya masa, sai yake gaya masa. Faƙila zalika mini wa yarji'u ila qawlihi. Kila sai yake cewa sai ya kuma kan maganarsa, maganar da ya faɗi ma wa kana ya kule yake cewa ya Baqir, ya Baqir, ya Baqir, ashhadu billahi, ashhadu billahi annaka qad utita al-hikma sabiyya. Yake cewa ya Baqir, ya Baqir. Bayan ya gama faɗin wannan, saboda irin abubuwan da ya gani tare da kalaman da yake masa, ya ce lalle Baqir, an baka hikima tun kana ɗan yaro, tun kana kankananka, lalle an baka hikima. Saboda ka shi Imam Baqir kuma a wata magana ake cewa inna ma summiya al-Baqir min kasrati sujudi. Wata faɗa kuma take ce a ana ce masa Baqir saboda yawan sujudarsa, yawan sujudar da yake a ƙasa. Shi ma Imam Sajjad shi ya ci wannan suna, amma shi ma saboda yawan sujada da yake yi, shi yasa ake ce mai Baqir a wata faɗa kenan. Ya qara'u nam yuqirru sujudi jabhatihi, har gohinsa yana tsagewa saboda sujada da yake yi shi ma. Ai fataha wa wasa'aha wa qila ligaziratin ilmihi, cewa gohinsa yana tsagewa, yana tsagewa ba dan komi ba, ko kuma aka ce kila a'a saboda yawan iliminsa shi yasa ake ce masa. To wannan dai duk wannan sifofi na bayan Allah ne kuma nahiri. In an ce saboda yawan iliminsa an yi daidai, in an ce saboda shi ya tsatsaga ilimi daga sunan hidin an yi daidai, in an ce kuma saboda yawan su da daman ahalin abin ne. Saka duk ta inda aka bi kawai babu wani mai kokwanton cewa a wannan siffar ba su same ta ba, sun samu wannan siffar shine. Saboda haka Imam Baqir alaihi salam imami ne kamar yadda na faɗi, imami na biyar wanda yake imamancin ya gangaro ya gangaro har ya tike zuwa gare shi, wanda shi kuma ya yi iya ijtihadinsa kafin ya bar duniya, ya isar da ainihin iya saƙon da zai isai. Saboda haka akwai zan faɗi ko da abu ɗaya saboda yanayin lokaci, ko da abin da ya shafi mu'ujizarsa. Za mu ji mu'ujiza guda ɗaya daga cikin mu'ujizozin Imam al-Baqir alaihi salam. Imam Baqir alaihi salam an samu wata ruwaya daga cikin mu'ujizarsa wadda ta yi wani bayani. In an ce mu'ujiza, wani lokaci ana ganin kamar yadda muka sani su ma imamai suna da mu'ujiza, ba sai annabawa ka hatai ba a raba a ce a'a su falala ce ko kuma a ce karama, a'a mu'ujiza kai tsaye su ma irin ta annabawa suna da ita. Shi yasa duk littafai in ka ɗauka za ka ce mu'ajiz na anbiya na su a imma za su kira da mu'ajiz, ba su ce a'a karama kadai ba, sai su ce mu'ajiz, ma'ana mu'ujizozin su kenan. Daga cikin mu'ujizar Imam Baqir wani abu ya taɓa faruwa. Wannan abin da ya faru lalle mu'ujiza ce wadda take za mu zan so in ɗan karanta ta sai ya kasance koda da shi ne mun rufe wannan. Yake cewa wata rana akwai an Abi Uyainata qala, daga Abu Uyainata yana cewa kuntu inda Abi Ja'far alaihi salam, mun kasance a wurin Abu Ja'far alaihi salam. Fada kalar rajul, sai wani mutum ya shigo, fa qala ana min ahli Sham, sai ke cewa ni na zo daga garin Sham, atawallakum wa abaru min amin aduwikum, ina son kasance tare da ku ku jibinci al'amarina saboda na barranta daga makiyana ne. Yace amma wa abi kana yatawalla Bani Umayyata, ya ce shi dai babana shi ya jibanci wato Banu Umayya, su ne kamar masu gidan, su ne shugabanninsa. Wa kana lahu malun kathirun, kuma yana da dukiya mai yawa. Walam yakul lahu waladun gairi, baya da wani ɗa sai ni kadai, a sanin da ne sai ni kadai. Wa kana maskanuhu yake ce bir Ramlati, ya ce yana da wani guri da yake zama ana ce da shi Ramlatu, guri ne shi kadai yake zama, baya yadda wani ya kusance shi.
Amma yana da wannan dukiya. Wa kana lahu janinihi fa yukhalla fiha bi nafsihi. Ya fi son shi ya keɓanci shi kaɗai ya zauna a gurin nan, baya son wani ya matse. Falan ma mata ɗalabal mal ɗalabatul mal falam azfaru bihi. Lokacin da ya mutu sai muka nemi ina ya sanya wannan dukiya din, sai muka rasa inda ya kai wannan dukiya. Shi baba na ko mun sai da kuɗi mai tarin yawa, sai muka rasa inda ya kai wannan dukiya din. Wala ashakka annahu dafanahu wa akfahu minni. Wannan babu wani kokon cewa lalle ya binne ne, kuma ta ɓoyi da wani daga cikin mu bai san inda take ba, ko dangi ko shi ko baba shi ko waye ko ƴan uwan, ba wanda ya san inda wannan dukiyar take. Ta ɓoyi daga cikin idanuwansu, saboda da zai binne bai ce musu ba ga gun da na binne dukiyata. Sai kawai ya je ya binne kayan. Kuma ba irin mutane ne wanda za su rufe dukiya ba su gaya zuriyarsu inda ma'ajiyarsu. To kuma alhalin kuma sun san cewa ko da yaushe mai kasancewa tana iya kasancewa. Shi yasa na taɓa jin wani yana wani bayani, wani malami ne yake cewa lalle ko kofin nan ba kake da na akawu, to ya zama to daga cikin iyalinka ka shaida wa wasu cewa ga fin lamba ɗinka saboda tsaro. Za su yi hawa kafin su fito da kuɗin nan in ka tara. Amma inda wannan ba ya an wani bibi banki ba, gaba ɗaya ya sutale kuɗin kawai ko shi kenan an gama magana kenan. To saboda ka shi ma wannan mutumin, kaga wannan ana mana bayanin tun zamanin imami cewa yana da dukiya, amma sai ya ɓoye ta, ba wanda ya san inda ya ɓoye ta. Alhalin ba wanda ya san inda ya ɓoye ta, kuma ya zo ya mutu, shi kuma ɗanhi guda ɗaya, kuma yana son ya san inda dukiyar nan take. To da ya san yadda zai yi ya san inda dukiyar nan take, me ya faru? Sai da qala Abu Ja'far alaihi salam, sai gun Abu Ja'far wajen Imam Muhammad al-Baqir kenan. Yana zuwa sai ya gaya masa ga abin da ya kana kaza. Sai Imam Abu Ja'far yake cewa afa tuhibbu an tarahu wa tas'alahu aina mawdu'il malahu? Yace shin kana son ka ganshi? Duk da ya mutu, yace kana son ka ganshi sannan ka tambaye shi a ina ya ajiye wannan dukiyar tashi? Kala sai ce ai wallahi inni faqirun muhtaj. Yace ni abin da yasa nake zo, ni fakiri ne kuma ni ina da bukatuwa, kuma na san babana na da dukiya, amma ban san inda ya aje ba, da zan ganta ai da yanzu na shigo gari da shikenan. Sai Imam fakataba Abu Ja'far lahu kitaban, sai Abu Ja'far ya rubuta masa wasiƙa. Fakatamahu bi khatimin, da ƙarshe sai yayi masa, mana sai yayi masa wannan sitamfin akanta. Faqala lahu, yake cewa in talaka bi hadha alkitabi al-laila ila al-baqi. Yake cewa ka tafi da wannan wasiƙai da daddare ka je Baqi'a, mana Baqi'a can inda makabarta take kenan, makabartar Baqi'a, ka je gurin hatta ta tawassadahu tamma tanadi. Yace zaka ji wani kira matsakaici, ana kira matsakaici, ana kwala kira, mana ana hira, ana kira, ana kira matsakaici a daidai gurin. Yace ga irin ma abin da aka ce ya darjal, ya darjal, zaka ji ana faɗin haka. Fa innahu ya'tika rajulun mu'tammu fada fa ilaihi kitabi. Yace wannan mutumin zaka ga wani mutum ya taho, idan ya taho zai zo yana tahowa wajen ka, kawai ka miƙa mai wannan wasiƙa din. Faƙul, ka ce ana rasulu Muhammadu bin Ali bin Hussein. Ka ce wannan wasiƙa daga ma'aiki ne, ma'aiki ne cewa Muhammadu bin, daga ma'aiki Muhammadu bin Ali bin Hussein. Kawai ka gaya mai haka. Fa innahu ya'tika bihi fas'alhu amma badalika. Yake cewa da sannu zai zo gare ka, sannan sai ka tambaye shi abin da kake so ka tambaye shi. Ba ka zarrajul kitabun wanda laka, sai wannan mutumin ya anshi wannan wasiƙai sai ya juya ya tafi. Faqala abu ay ahlul baitin nabi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa na tsinci kaina a irin wannan hali. Fa azabani Allah bidalika, saboda haka Allah ya azabtar da ni. Wa kunta anta atawallahu fa kuntu abghika ala zalika. Kai ma in ka jibince su, to wallahi zaka fada cikin wannan fushin, zaka fada cikin wannan. Wa haramatuka mali fa zawaitahu anka. Sannan kuma wannan duke Za ta haramta da gare ka, ba zan nuna ma in take ba. Wa ana al-yawma ala zalika min nadimin, kuma a yau na kasance cikin nadama. A duniya da na jibinci wanda manzon Allah ya ce in jibinta, da ba zan samu kaina a cikin irin wannan halin ba. Fandalaka ya ce tafi, fandalaka ya bunayya ila jani, ya ce kaje ya dana gunnan da kaga ina zama ɗin nan dai, kaje gurin. Yake cewa fa hata tsiru tata zaitunata, ya ce in kaje ka tona ƙarƙashin wannan zaitun din, akwai wata bishiya, ya ce to ka tona ta ƙarƙashin ta, in ka tona ta wa kuzul mali, to sai ka ɗau wannan dukiya din, tana nan gurin. Ba wanda ya taɓa tunanin cewa a nan ya aje dukiya din, amma saboda inda yake zama ne, amma kamar tana ɗan nesa da haka gefe. Yace to wannan zaitun da yake gefe, to ka je ka tona shi, in ka tona jikin zaka da ɓangare kaza zaka ga wannan dukiya din, ka je ka ɗauka. Wa huwa mi'atu alfa wa kamsuna alfa, yake ta kai mi'atu a 150,000 zaka same su a nan. Fada fa ila Muhammadu bin Aliyu kamsina alfa, ta haka ne sai ya ɗauko na sama wannan kamsina alfa 50,000 ɗin daga cikin dukiya, sai ya kawo wa, shine ya dawo wajen imami ya kame, ya ce to jin daɗin yadda ya nuna min dukiya ta ma ya kama nan, ya kame wannan. Wa baqi laka, ya ce sauran kuma ya ce ni zan riƙe su. Sun maƙala wa ana man tsalaka hatta akazal mali wa ataita bi malika, ya ce ba zan anshi wannan dukiyar taka ba, ka tafi da dukiyarka. Qala Abu Aibata aw uye nata, sai Abu Uye ce falan ma kana min qabil da kala ala Abi Ja'far. Bayan sun gama tattauna sai muka ga wajen Abu Ja'far, fa qultu, muke cewa ma fa'ala rajul, me wannan mutumin, me kuka yi da wannan mutumin sahibul mal, wanda yake neman dukiyar nan tasa? Kale ke kad atani bi kamsa alfan dirhama, ya zo dirhami 50,000 ya bani. Fa qabalta minhu dinan, cewa wai zai anshi addinin nan kana alayya, amma sai na ba mai kayan sa kawai. So kun ga kenan al-mafhum abin da muke so, wannan mu'jiza ce ta imami. Ya zo ya tambayi imami dangane da dukiyar mahaifinsa, mahaifinsa baya duniya, amma kuma me imami ya bashi, ya sa kan hanyar da zai gano dukiyar ta yi, ba kai tsaye nuna mai ba, amma har ya gano halin da mahaifinsa yake ciki kenan, kuma da irin waɗanda mahaifinsa ya riƙa kafin ya bar duniya. Saboda waɗanda ya riƙa kafin ya duniya ba su ba ne abin riko, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama nuna mana waɗanda za mu riƙa. Ya ce kalifofinsa su 12 ne, dukansu daga Qurayshawa, dukansu Hashimawa ne. Saboda na ɗayansu Ali bin Abi Talib, na ƙarshen su Muhammad Mahdi al-Muntazar. Kaga kawai fakat kada a saka wani a cikin su, wane ya haifa wani, wane ya haifa wani. In an saka ma wani kasan ba dan gidan ba ne, ko cire shi a nemo dan gidan a saka a gurin, shine kawai. To da wannan duba da lokaci kuma da yanayin yadda saƙon ya zo mana, ba dama a tsaya a yi duba sosai, a yi bincike, wanda akwai daga cikin mu'jizan ƙwaya ɗaya ce, akwai mu'jizan da yawa a cikin wannan littafin da zo da shi. Saboda haka amma insha Allah in an haɗu a gaba, to insha Allah ba mamaki za a fito da sauran mu'jizoji ko kuma bayanai da falalolinsa wanda sun amfani da shi Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Da wannan yan kalami an fara kiran sallah, zan tsaya da aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.